Guys, welcome to Arewa Daily Update again. So inshallah a yau ma na zo muku da wani sabon bidiyo game da Bitcoin update. So ko in ce ka market update ma na kasuwa gaba ɗaya, abin da zai iya faruwa da cryptocurrency kwanan nan. So idan kana son irin wannan bidiyo, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna mana wannan bidiyo namu liking, saboda ko da yaushe muka kawo update ka sani ba tare da mun tuttura a groups ba, saboda ko da yaushe kasuwa za ta iya kasancewa cikin wani hali. So kamar yadda kuka sani, insha Allahu zan ba da Bitcoin update yanzu free ne, so za ka iya zuwa ka gani yanzu haka. Yanzu za mu shiga cikin bidiyon. Muna ƙara roƙonka da Allah, in kana kallon wannan bidiyo ka daure ka mai liking, sannan ka yi mana subscribe in ba ka yi ba. Sannan da Allah ka yi sharing ɗin shi zuwa abokanka don su ma 'yan uwa kowa ya amfana. Mun gode, mun gode. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Hi guys, kamar yadda kuka gani, gashi mun shigo cikin bidiyon. So insha Allah cikin wannan bidiyon zan nuna mana kamar da na yi bayani akan Bitcoin update. So Bitcoin zai karye ne ko zai ci gaba da tashi? So abin da nake so in fahimtar da mutane a nan shine, so mutum ya lura da kyau da kyau ya gani. So kwanakin baya a VIP group namu mun yi posting tun kafin BTC ya yi crash aka yo ƙasa. Mun yi posting idan Bitcoin ya yi ƙasa da support ɗin da suke taɓa na 19.5 ɗin nan, dala 19,500 ɗin nan da ya taɓa, in kuka lura, to dala 19,300 haka zai kuma koma ya ci gaba da pumping. So kuma mun yi bayani akan in dai har yayi wannan breaking wannan moving ɗin nan da yake na 19,500 ɗin nan, so zai yiwu ƙasa ne. So kuna gani yana taɓa support ɗin da ya wuce ƙasa, Bitcoin yayo ƙasa ya crash. To kuma yanzu muna daidai kan wannan support ɗin na gashi nan 16,316. So Bitcoin za ku ga tun da ya zo haka bai wuce haka 16,300 and abin da ya sama, so shi yake taɓawa. So wannan update ne wanda zan nuna wa mutane cewa Bitcoin zai iya pumping sannan kuma zai iya yiwo ƙasa. Yauwa, zai iya dumping. So Bitcoin ɗin dai, Bitcoin zai dumping in har yayi breaking wannan 16,300 ɗin ya taɓa irin 15 something, to Bitcoin zai yi ƙasa ya dawo irin 14 haka kafin kuma zai iya ɗan ƙara tashi kafin kuma ya ci gaba da karyewa. So in kuma Bitcoin ya bai taɓa ya riƙe wannan support ɗin na 16,000 and something dai, so Bitcoin zai iya yi pumping har ya taɓa irin 20,000 and 21 abu ma har BTC zai iya taɓawa. So wannan shine update na Bitcoin. So kowa sai ya natsu, yayi tunanin shi kuma ya sa ido a market ya gani komai zai iya faruwa. In har Bitcoin yayi ƙasa da wannan 16,000 ɗin, ya taɓa 15 wani abu yayi ƙasa, to BTC zai yi crash, zai ƙara ƙasa sosai. So zai iya ma har ya taɓa irin 13 to 10. So idan kuma Bitcoin ya riƙe wannan support ɗin na 16,000 ya ci gaba da tafiya haka, so BTC zai iya kawowa kamar yadda na gaya muku wannan 22 ɗin, 23 and above dai. So Bitcoin insha wannan shine update na Bitcoin. So kowa sai ya natsu. So kuma muna roƙonka in baka yi mana subscribe ba, ka yi mana subscribe saboda ka danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan da Allah ka yi wannan bidiyo namu alamar like. A ko da yaushe za mu iya mu kawo muku wani update ɗin akan Bitcoin ko kuma wasu coin ɗin. A ko da yaushe za mu iya mu kawo muku wannan update ɗin saboda ko da yaushe muna kan kasuwa saboda kuɗaɗen ku, mu kula da kuɗaɗen mu gaba ɗaya. Mun gode, mun gode, sai mun sake kasancewa da ku a bidiyo na gaba.